Mu da muka yi karatun zaure, wajen fassara kalmomi akan sa kinaya da kunya, alkunya wajen nauyin abu, musamman in ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi Qur'ani. Yanzu wallati ahsanat farjaha yake fassara shi? Wacce ta kare gabanta. Amma Qur'ani cewa wallati ahsanat, amma fassara me muke cewa? Wacce ta kare mutuncinta ko wacce ta kare gabanta. Ba a faɗan wancan abu. Amma an ka faɗe shi za a ce eh, haka ne, amma kuma za a ce kai, malamin nan yayi ne, yayi batsa. Ka gane lafazi, wata ran za ka iya zuwa wani guri kai ka faɗi kalma ta zama rigima, wata ran ka je ka faɗe ta kuma ta zama abin arziki, kuma duk sako dai kuka kai, amma irin lafazin da aka yi amfani da shi. Yanzu mu a ladabi da aka koya mana a karatun zaure, idan aka ce wafatin nabi, sai mu ce annabi ya koma ga Allah. Ba ma cewa ya mutu. Ko lafazin da malamai suka koya mana mu dinga faɗa saboda ladabi ga annabi, sai mu ce annabi ya koma ga Allah. Amma ba za mu ce innaka mayyitun, sai mu fassara shi da ya mutu ba, sai mu ce ya koma ga Allah. Duk wannan ana son bakinka ya saba da ladabi wajen lafazi. Kuma duk wanda bai yi karatu a zaure ya koyi yaren Hausan da ake fassara Qur'ani ko hadisi da shi ba, to zaka ji yana yin kalmomi gatsa-gatsa waɗanda ko da gaskiya ne sai ya zama akwai rashin ladabi. To wannan shi ma da hukuncinsa. Ke kaga kenan abu uku ne. Na farko, inda laifi ya tabbata, ko ba za a kawo kowaye naka, ko ɗanka ne aka ce ana tuhumarsa, ba za ka ce mai gaskiya ba ne, tun daga nan ka faɗi. Sai ka ce to a zo da shi, ya zo ya kare kansa, abin da ya faɗa ya faɗa, in ya yi daidai shi kenan. To da aka kaga mutane suna ta rubuce-rubuce, wasu su zagi gwamna, wasu su zagi wannan, wasu ce kaza. Ashe yanzu zaka gane ashe mutanen ma dukansu ba na Allah ba ne, domin suna ɗaukar labarin da ba su san shi ba su je su faɗa. Wani ma caye wai gwamna ne ya gayyato su. Wallahi na tabbatar muku gwamna bai san da zuwansu ba. Yanzu wannan ya zai je nema afuwan gwamna? Ni na ba da shawara a je a gansu, kuma da baya abin da kan ido na wata ne ma aka faɗa ɗin yadda. Amma wani mutum yana wata ƙasa ko yana wani gari yana hukunci da abin da ba a yi a gabansa ba. Ta Allah, yanzu wannan shine malanta, shine wakiltar sunna, shine wakiltar addini, shine girmama addini, shine girmama malamai? Kai hukunci daga nesa, baka ji ba, baka gani ba, baka sani ba, ba a kan idan ba a gaban ka akai ba. Wani ya ce an sa siyasa, wani ya ce a gwamnati ta ce za ta kashe. Haka rubutu iri-iri. Yanzu alhakin mutum ya zai da shi ba kan idonsa aka yi ba. Irin waɗannan abubuwan suka ci gaba. Kun ga shi yasa muke son a zauna lafiya a garin nan. In kuka kula, wasu abubuwa suka faru kwanan nan guda uku waɗanda in suka ci gaba da faruwa nan gaba, ko tafiya ba ka yi akan hanya ba.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shak Malam Aminu Daurawa, dangance da wannan bidiyo naka, Allah saka maka da alkhairi, domin ya magana akan tarbiyya ta malaman zaure, wanda yake gaskiya a babi na karatu, dukkan wanda ya kwankwaɗi ilimi a zaure kuma ya samu tarbiyyar malaman zaure da ta iyaye, to shi fa lillahi alhamdu. Shi yasa wallahi a kafafe na sadarwa na midiya ina fahimtar malami in gane shi idan ya zauna ya duka zaure ya yi karatu, da ganin yanayin tarbiyyarsa da usulubinsa da yanayin kalmomi wanda yake amfani da su, ka san wannan ya samu tarbiyya a zaure. Amma irin yare-yaren nan da ba su samu tarbiyya a zaure ba, ba su ma san me ke akwai a zauren ba. Da haka su ne za ka ga sun tashi suna yi ma kowa rashin kunya, suna su ba su da malama, ba su da manya, ba su da kaza kaza, wanda yake wannan kuskure ne mai girma. Wallahi irin ilimin da yake zaure, irin karatun da yake zaure ko To duk wallafe-wallafen da kake gani wanda suke masu amfani, galibi duk mutanen zauren nan su suka rubuta su. Malamin zaure ba makwaɗaici ba ne, shi yasa za a ga babu ruwansu ko ka ba su ko kakka ba su, sai ka zo yanzu za ka zo da littattafai, ko yanzu za ka duka kai karatu, ba ruwansu ko ka ba su sadaka ko kakka ba su, ba su fasa karantar da kai in za ka shekara dubu nawa ne. Ana yi ne don Allah. Kaga malami ya kafa kanshi ya zauna tun da safe kai har wani lokaci yana uzururukan ku, yana ma hidima, yana ma ilimi hidima, yana ma al'umma hidima ba tare da ko sisi ba. Irin wannan bayan Allah ya zanto su ne kake suka, su kake zagi, su kake cin mutunci. Na samu wani kwanaki a kafa ta TikTok wanda ya fito yana aibata wannan malaman zaure din, wai ba su da makharijul huruf, ba su da menene, ba su san yadda. Ha ba mala, ha ba mala, kai ba kanka lafiya. Wallahi duk malaman ka wanda kake ji da su, malaman zaure, ilimin da suke ɗauke da shi, wallahi malaman ka ba sa ɗauke da shi. Ai Albani ya faɗi gaskiya. Ai in kana neman fiqhu zalla na Malikiya, a in ka zo zaure ka gama. Mutane ne masana na hau, mutane ne masana luga, masana littattafai na madahu. Duk wani malamin da zaka ga ya shekara 50 ko 40, galibi sai ka same su sun yi karatun tsangaya kuma sun yi karatun zaure. Wannan makarantun guda biyu, kafafen guda biyu, da ainihin zaure da tsangaya, sama da shekaru 1000 a Najeriya nan suke ba da karatu, suke ba da gudunmuwarsu har bisa ga yanzu. Ga malaman na har yanzu za ka sami su suna nan suna karantarwa, babu ruwansu da ko sisin ka, za ka je su karantar da kai. Kai kuma yanzu ka samu wani zauren gidanku ka mai fenti, ka samu wata jar ƙasa ka shahi, ka samu wata hoda ka zo ka yaɓa mai, ka je ka bugo takardu da sunan fom, duk wanda zai zo sai ya baka 10,000 ko 7,000 sannan ka karantar da shi. Amma su wannan malaman ba ruwansu da ko sisin ka, duk kuma abin da za ka zo da shi su karantar da kai. Allah ya saka musu da alkhairi, sun ba da gudunmawa 100%. Saboda haka wa'annan mutanen sun fi ƙarfin a wulaƙanta su. In ka san karatun zaure kayi kayi, in baka sani ba baka sani ba. Ka je ka ga dattijai na Allah, ka je ka ga malama na Allah wanda ba sa buƙatar komi, Allah kawai aka da fata. Saboda haka wallahi sun matallahi wa'annan su ne malamai mukhlasai fa, wanda babu ruwansu. Akwai su ga suna a tsangaya suna koyar da darasussuka na Alkur'ani, ga suna a zaururruka suna koyar da ilimi, wanda dukkan abin da suke yi fi sabilillahi suke yi, ba sa buƙatar komai naka in dai ba kai ka ɗauka ka ba su ba. Kuma ba su zuwa wajen sarakuna, ba su zuwa wajen ciyaman ko wajen gwamnati ko su je maula, wallahi duk ba sa yi, ba aikin su ba ne. Saboda haka kai ma ka kiyaye, kai koyi da irin wa'annan malaman, kuma ka kwashi littattafanka ka wuce ka je makaranta ka yi karatu. Amma ka kuma kana cin zarafin irin wannan al'umma mai daraja, wallahi Allah ba zai barka ba. Saboda haka mu muna alfahari da malaman zaure, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi a dalilin karatun zauren nan da muka yi da karatuttukan nan na tsangaya, gashi zauren, gashi a zamanancen mun shigo mun zurfin karatu, amma har gobe in za mu furta abu, wallahi sai ka ɗauka ma ba mu yi karatun zamanin ba. Saboda har gobe tsangayan muke, har gobe zauren muke, kuma karatuttukan su ne muke, kuma su ne muke yan wasu. Wancan karatun da kake gani na zamani shi kawai kusan ma a ce mun shi gashi nan duk komai an riga an yi, amma ƙarfin mu in ka kasa 10, kashi 7 ko 8 ma, wallahi duk yana kan koyarwar zaure da na ainihin tsangaya. Dan sauran ne can ba a rasa ba wanda aka karanta a makarantun zamanin. Saboda haka mun gode ma Allah Maɗaukakin sarki, muna nan kan hanyoyin iyayenmu da kakanninmu Wanda suka ɗora mu muna nan kansu. In za ka yi zagi, ka yi zagi. In za ka yi cin mutunci, kai. Mun je gaban Allah sai ka bada bahasin abin da ka yi. Saboda haka Allah saka malamin mu da alkhairi. Allah Ubangiji, wanda suka rasu daga cikin su, Allah ji kansu da gafara, ya sa aljannatin firdaus ce makomarsu. Ayyukan mu da wa'anda suka rayu na alkhairi duka Allah karɓa mana. Allah tabbatar da daga mu akan sirati. Mu duka al'umma, Allah ka yassare mana duniya da lahira.